Idan kana son mace, mace ba za ta so a ce ka yi abu guda shida ba idan kana son ta. Na farko shine haka kawai ka ga cewa mace ta daina maka magana, kawai ta daina maka magana, sai ka tambaye ta ka ce mata me yasa ta daina maka magana? Sai ta ce maka babu, haka kawai ta daina maka magana. A'a, bayan ta ce maka babu, ka nemi ka san me yake damunta, ta nuna maka cewa babu, ka bari. You understand? To ka bari. Amma idan ka ringa damuwa, ka tada hankalinka, hankalinka ya tashi, ka damu, wai saboda ta daina maka magana, ka rikice, ka damu, mood ɗinka ya canja, ka zama too emotional saboda ta daina maka magana. To mace na farko shine za ta fara kallon ka a matsayin namiji mai rauni. Bayan ta gaya maka cewa babu, ba abin da ya dame ta, ka nemi ka sani, ta nuna cewa a'a babu, ba sai ka sani ba. To kuma hankalinka da ya tashi, ka damu, ka rikice cewa ta daina maka magana. You understand? Kai kana tunanin cewa kaman cewa za ta iya rabuwa da kai. Kana tunanin kaman za ta iya rabuwa da kai. To wannan rikicewan da ka yi, ka ƙi calming ɗin kanka, ka yi composing ɗin kanka, ka zama na cewa ba za ka iya calming ɗin kanka ba. To daga nan mace za ta ga cewa kai, wannan abun da ka yi ya nuna cewa kana da rauni. To kuma daga nan mace za ta fara ja baya da kai. Ko da gwada ka take yi, ko da kawai haka ta yi wannan abun, ka ƙi cin jarabawa, ko gwada ka ta yi ko ba gwada ka ba, ta gane kana da rauni. You understand? Lokacin da ka ga cewa ta insisting, ta ce maka ba damuwa, ka ba ta, ta daina maka magana, kai ma ka rabu da ita, kai ma ka daina mata magana. To in ta dawo za ta girmama ka, za ta yi respecting ɗinka. Kuma in ta dawo za ta daina wannan abu. Amma idan an ci gaba a haka, ta ringa yi maka wannan abun kenan saboda ta gane kana damuwa, ko ta yarda ta zauna da kai, to za ta ringa maka wannan abun saboda ta gane cewa in ta yi wannan abun kana damuwa, kana tada hankalinka, kana rikicewa, to za ta ringa yin wannan abun. Wannan na farko kenan. Na biyu shine haƙuri da macen da take da hali mara kyau, bad behavior. Kar ka yi haƙuri da macen da take da bad behavior. Idan misali tana da hali mara kyau, tana yi kana cewa ba damuwa, tun da ni take yi min ba damuwa, zan yi haƙuri da ita tun da ni ne, you understand? Okay, tana yi maka kana haƙuri da shi, to za ta yi wa waƴansu ai saboda za ta gane hali mai kyau ne. Tun da dai kana yadda kana accepting irin wannan hali mara kyau, bad behavior, to za ta ci gaba da yi ai. Za ta ci gaba da maka, za ta yi wa ‘yan uwanka, za ta yi wa mutanen waje saboda ta gane cewa kai ka yi accepting ɗin shi, kuma tun da ka yi accepting ɗin shi saboda son da kake mata, za ta yi wa kowa ai. Dole ka nuna mata cewa wannan hali mara kyau ne, ba za ka yarda da shi ba. Wato mata ba, idan mace ta gane cewa ka yi mata magana saboda wani abu, halin da take yi, ta san halin da take bai da kyau, ta san halin is a very bad hali mara kyau ne, ta sani. To amma ta ga cewa ba ka yi mata magana ba, ka ɗaga mata ƙafa, to za ta ce wannan son da yake mata ne shi ya sa ya ɗaga mata ƙafa, baya so ya rasa ta. To ta ringa yin maka fiye da wannan kenan saboda ta gane za ka yi haƙuri. So dole ka nuna mata ba ka so kuma za ka iya rabuwa da ita akan wannan, za ta gyara saboda ta gane cewa lallai wannan fa ya san me yake yi, jagora ne. Allah sa. Na uku shine za ka iya karɓan komai saboda soyayyanta. Wulaƙanci, raini, ƙasƙanci, you understand? Komai take maka za ka iya karɓan shi saboda ni ina son ta ne, tunda ina son ta komai ta yi daidai ne. Komai ta yi daidai ne. Oh, idan mace ta gane haka cewa za ka iya karɓan komai, you understand? Na farko za ta gane cewa wannan namijin yana da rauni. Ba namiji ba ne sunan shi saboda ina yin komai baya min magana. You understand? Ba ita ma ta ringa gaya wa mutane ai namiji na soko ne ai. Komai nake wallahi baya min magana. You understand? Soko ne, za ta ce wannan soko ne, ba namiji ba ne. Na farko ta reclassifying ɗinka a matsayin ba namiji ba. Kana tafiya ne a gunta amma kai ba namiji ba ne. Mace ba za ta so ka yi wannan halin ba. Sai dai ba za ta nuna maka ba, ma za ta nuna maka a aikace, za ka ji a jikinka ne. Na huɗu shine ka bar aikin da kake yi saboda soyayya. Ka bar kai abandoning work ɗinka, ka bar soyayya saboda soyayya. Kuna soyayya da ita, you understand? Now ka tafi gun aikinka kana aiki. Haka kawai misali sai ta kira ka a waya, sai ka bar aikinka ka koma gefe kuna waya da ita. Na farko ka bar aikinka, ta san cewa ta kira ka kana aiki. In ta ci gaba da haka za ta ce wannan saboda son da yake mata ne zai iya barin komai. To za ta yi manipulating ɗinka ka ringa mata duk, za ta ringa amfani da kai ne. Ko da ta yarda za ta zauna da kai, za ta ringa namijin da za ta yi amfani da shi yadda ta ga dama. Saboda me? Saboda wawa ne. Ba wani sunan da za a kira ka sai wawa. Saboda me? Aikinka ai ya zama shine muhimmanci. Tana son ka saboda wannan aikin. Wannan aikin kake ɗaukan ɗawainiyanta da 'yan uwanta da ɗan uwanka. To kuma kana wasa da shi saboda soyayyanta.
Za ta rabu da kai ta koma gun wanda ya riƙe sana'an shi da kyau saboda kai wawa ne. Na biyar shine cewa eh, eh duk abin da ta nema. Saying yes to everything she said. Komai ta ce eh, eh, a'a ba damuwa. Zan je kaza, eh, yi kaza, eh, saboda me? Ba ka son ranta ya ɓaci. Wato abin da maza ba su sani ba shine ɗaukan hukunci in ran mace ya ɓaci, ko da ranta ya ɓaci, in ta dawo za ta girmama ka saboda ka ɗauki hukunci kana ga ya fi dacewa. Ce mata eh saboda ba ka son ranta ya ɓaci, to ranka zai ɓaci kuma za ta yi wani abu, ta ringa yin wani abu kuma ba za ta daina ba saboda za ta ganin cewa za ka iya karɓan mugayen da munanan halinta saboda kai son da kake mata ka gane cewa za ka yi kai wawa ne saboda son da kake mata za ka iya karɓan komai, to za ta ringa yin abin da ta ga dama. Kuma daga nan duk abin da ta ga dama za ta yi saboda me? Kai yes man ne. Yes man shine in a nutshell shine ba ka so ka ɓata mata rai saboda son da kake mata shine kake cewa eh, ko da za ka kashe kanka, ko da kuɗinka zai ƙare, kai dai za ka ce mata eh. Allah ya sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai, dokokin soyayya, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka gyara kurakuranka, yanda za ka samu kwarjini, soyayyar tazara, soyayyar aure, sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp.